Limamin faɗar gaskiya ta
Garba Kore
Ke gudu ne da ke sa maza su gudu.
Ga wani sako ta bakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da ta Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ce duk abin da Garba Kore Dawakin Kudu yake faɗi gaskiya ne, musamman tsakaninsa da aminansa Kwankwaso. Ko da yake dai waɗannan maganganu ya furta su ne a lokacin yana matsayin gwamna a Kano.
To harshen Kore baya tuntuɓe, baya kuskure, kuma harshensa baya kwatawa. In zai bayani, zai yi bayani daki-daki. Kore ya yi zamani da tsohon gwamna jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sanata. Kore yana nan dai kore fatau. Kai Kore ya ma wuce nan, domin danko ne a hannunsa, ya riƙe Kwankwaso, ya riƙe Ganduje. Idan wani baki da kunu ya soki Kwankwaso, Kore zai ce ashir. Idan kuma ka soki Ganduje, to Kore zai kawo kutufo. Waɗannan ake buƙata, masu hana tarzoma. Kwankwaso da Ganduje babu farraka tsakaninsu, aminci yana nan, yadda da juna tana nan.
Wato Malam Bahaushe dai ya ce mai tsegumi ba shi rabuwa da waiwaye, wannan ta sa a tarihin siyasar Kano dole kanwar naki idan ka ambaci sunan Garba Kore Dawakin Kudu da amininsa, wato Gida da Tatima, sai dai a shafa fati a karatun ya tashi haka. Domin 'yan siyasa ne masu magana ta fikira da basira, ba bargada ko hauragiya a cikin zancen su. Hakan ta bambanta su da 'yan siyasa bana bakwai wanda farin jinin su bai da bambanci da tashin gishirin andir. Wannan kuma ɗaukaka Ubangiji ya musu agaji cikin hikimarsa, kamar yadda yake fitar da amala ko bijimi a garke ba tare da zaɓin makiyayi ba. Baiwa ce ya ba su na su fito su tsaya tsayin daka tsaiko ba tsana ba tsangwama, su tsamo gaskiya su faɗa, domin sun sha faɗi suna nanatawa, har wasu na ganin kamar suna bugun ƙasa na kausaji da bayara, bayan kuma kawai gaskiya suka tsaya suna yaƙi da ƙarya. Batun da akan faɗin gaskiya 'yan kama fada da 'yan kace kaurar siyasa, 'yan alabaka mu samu suke jin haushin su kan faɗin gaskiya. Haƙiƙa dai a yau a faɗin magana ta siyasa a jihar Kano, idan ka ce Garba Kore Dawakin Kudu da alifan su Gida da su Titima, sai dai a shafa fati a karatun ya tashi haka. Domin haƙiƙa da an ɗauki karatunsa APC da siyasar Kano, da tuni babu shakka an faka samun ci gaba. Kano ta ci gaba da kasancewa ya kutin gallelen birni na kwatance, amma 'yan kama fada a babbake suka zama gurmi daga raya na kaɗa gangin fitina da yin ziga zigin ziga ƙarya, wanda a ƙarshe gashi yau an wayi gari kowa na gurnani da gunaguni. Bayan kuma duk abin da Garba Kore yake faɗi na a haɗa kai a yi sansanin bataliyan nasara shi da abokinsa Giɗaɗo, wato Kwankwaso Shekaro Ganduje, don raya Kano a gansu gu ɗaya. Wani na jin haushi, yau gashi dai Allah ya nuna ishara, Kore Giɗaɗo suna raye shi da amininsa. A baya dai an yi fatali da maganar sulhu da suke kira kullum a haɗe kai, waɗanda suke balo ƙoƙo ba dare ba rana. Sai gashi a yau shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu cikin hangen nesa ya ba da shawarar cewa a zo a haɗe kai a aure na zumunta na mutunci da aminci, kuma wannan al'amari zai tabbata. Wato hakika da akwai wali a siyasa, Kore Giɗaɗo da su ne manya, ko da yake dama hatta Baba Ganduje ya taɓa cewa Kore madogari ne abin jinjina, maganarsa ba ƙarya ko harigido a ciki.
Kai Kore ya ma wuce nan, domin danko ne hannunsa, ya riƙe Kwankwaso, ya riƙe Ganduje. Idan wani baki da kunu ya soki Kwankwaso, Kore zai ce ashir. Idan kuma ka soki Ganduje, to Kore zai kawo kutufo. Waɗannan ake buƙata, masu hana tarzoma. Kwankwaso da Ganduje babu farraka tsakaninsu, aminci yana nan, yadda da juna tana nan. Mun san akwai baki da kunu, soki burutsu, da waɗannan su bar Kwankwaso da Ganduje.
To babu shakka yanzu dai ina Garba Kore Dawakin Kudu da Gida da Satima, sai ku gode Allah kiran da kuka daɗe kuna yi ba dare ba rana na haɗa a sansanin siyasar manyan jigogi Kano baki ɗaya a tafi a jirgi guda, jirgin nasara, wanda a baya makiya masu neman abinci da kalaman tada fitina, a iya cewa dai yanzu ƙaryarsu ta ƙare, bori ya kashe boka. A yanzu dai gaskiyar ku ta fito, zancen ku ya zama dahir, shine abin ɗauka a yanzu, sulhu zai samu a Kano. Dan haka dai a irin wannan lokaci babu shakka akwai buƙatar ku ci gaba da zuba zaƙaƙan zance domin rusa duk wata bataliyan makaryata, 'yan zaman ƙarya, maciya abinci da haɗin fitina a Kano, musamman harkoki irin na siyasa. Kuma tun da Baba Ganduje ya ba da shaida kan magana Kore Dawakin Kudu, aiki bai ƙare ba. Kai da Giɗaɗa aminin ka, in dai an haɗe gudun 'yan tada zaune tsaye, dan Allah sai ku sake laɓewa, kada su sake laɓewa a sako su ringa aiko saƙon da matsiri. Dole ne ku fito ku ci gaba da fafatawa wajen kawar da duk wani mai yunƙurin ɗiban 'ya'yan tinkiya zuba kare. Tunda kun yi kira an amsa, gaskiya ku ta fito, maganar sulhu yanzu Kanawa sun karɓa, har manyan sun gano maganar ku gaskiya ce.
Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyarsa ta NNPP ta narke ta shigo jam'iyyar APC. Wannan zai ƙara bunƙasa wannan siyasa tamu a jihar Kano. Kuma idan Allah ya yarda, wannan jiha tamu za a yi zaman lafiya, za a yi aiki na ci gaba domin Allah ya ƙara ɗaukaka mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu domin mu cimma burinmu.
Kuma a ƙarshe Kanawa sun Ce suna ƙara godiya a gare ku na zaman ku zaratan fama wanda kuka yi watsi da kwaɗayi kuka tunkuɗe ƙwalama gefe guda kuke aikin faɗin gaskiya, domin wannan gagarumin jan aiki na yaƙi da macuta babu shakka sai mai gaskiya, sai an dage, ba kowa zai iya ba. To wannan da ya saƙon jinjina ne ga Garba Kore Dawakin Kudu tare da Aminin Sagidado daga sansanin matasa masu fatan ci gaban jihar Kano.
Garba Kore